أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Mai Nasara Alfalaki wal Asrar 1 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alƙur'ani, dan alfarman shugaban halitta Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan ranan shine idan kana neman farin jini, idan kana neman farin jini mai ƙarfin gaske, duk inda ka shiga don ka yi kasuwanci, duk inda ka shiga don ka yi kasuwanci, a karɓe ka da hannu biyu biyu. Kowa ya so ya ringa mu'amala da kai, kowa yana son ka, da mata da maza. Don Allah ka yi ƙoƙari ka aikata wannan sirrin farin jini mai albarka. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, ina waɗanda suke bin shafinmu wannan tasha nan Mai Nasara Alfalak wal Asrar 1 TV, to muna sanar da ku mun buɗe wani tashan sabon channel, wato Al-Ijaba 11 TV. Insha Allah idan ka yi ƙoƙari ka je ka yi subscribe, ka je ka yi subscribe akan wannan channel mai albarka, za ka samu karuwa sosai. Domin akan wannan channel muna ba da asrarai, akwai wasu asrarai da suna can ba sana. Na'am, insha Allah kai ma za ka kara amfana. Kuma muna faɗa lokacin ijaba. Idan kana so, kana neman lokacin da za ka ringa yi kowace aiki kuma za ka ringa samun nasara, ka je Al-Ijaba 11 TV, insha Allah. Kuma maganan kan falaki da numerology, wato ilimin falakiya, wato astrology kenan, kuma da hisabul falakiya, wato numerology, insha Allah za mu ringa yin bayani, muna yin bayani a kansa a cikin Al-Ijaba 11 TV. In dai baka je ka yi subscribe Al-Ijaba ba, da Allah ka yi ƙoƙari ka je ka yi subscribe Al-Ijaba 11 TV, don kai ma ka ci moriya waɗannan shirye-shiryen da muke yi a ciki. Allah ban ya samu dace. In dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo mako kansa inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A ranar Lahadi ana zuwa a diba ganyen tumfafiya mai yawa bila adadin. A diba wannan ganyen ya yawa sosai. Idan aka diba wannan ganyen tumfafiya, idan ya yawa sosai, a kan kowace ganyen sai ka rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, ya Allahu ya Wadudu. Kafa uku uku za a dinga rubutawa. Bismillahir Rahmanir Rahim, ya Allahu ya Wadudu. Za ka rubuta kafa uku a kan kowace ganye. Har duk ganyen da ka tsinko sai ka rubuta wannan Bismillahir Rahmanir Rahim, ya Allahu ya Wadudu, ya Allahu ya Wadudu so uku a kan kowane, amma kowace sai ka sa bismillah. Idan ka yi haka, idan ka gama wannan rubutun, sai ka je ka sami hawainiya busasshe, hawainiya wanda ya cikakken hawainiya wanda kafan shi bai guzure ba, idon shi yana nan, komin jikin shi cikakke, sai ka samu guda 21. Ana samu guda 21. Idan ka samu wannan guda 21, sai ka haɗa su da wannan ganyen tumfafiya da aka yi wannan rubutun a kai, da ɗanyen, sai ka dake su sosai, ka dake su sosai, dakan turare, ka dake su sosai. Idan ka dake su, sai idan suka daku sosai, sai ka ɗan shanye su a inuwa. Idan suka bushe, sai ka kara dake su. Idan ka kara dake su, ya daku sosai, ya kuma turare, ya kuma turare hayaki. Na'am, sai ka zuba wato turaren ɗan goma guda uku. Turaren ɗan goma guda uku shine wannan. Idan aka zuba turaren ɗan goma guda uku, sai a cakuɗa, sai a cakuɗa sosai, sai ka ringa yin hayaki da shi. Malam, Insha Allah zaka gode wa Allah. Dan Allah dan Annabi, jama'a, ku yi ƙoƙari ku aikata wannan sirrin, kuma ku yi ƙoƙari ku yi sharing wannan sirrin dan al'umma su masu amfana. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai, domin akwai wanda muka yi wa kuma gaskiya sun yaba. In dai sun yi amfani da shi ya kare, sai sun kara dawowa. Da Allah kai ma ka yi ƙoƙari ka je ka jarraba shi. Allah Ubangiji ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan asrarin da muke bayarwa, zaka iya tuntuɓar mu akan number wayan mu, ko ka tura mana sako akan WhatsApp number din mu don neman ƙarin bayani, ko ka ajiye mana tambayar ka akan comment section namu. Insha Allah zan baka amsa. Amma jama'a, da Allah idan za ku yi mana magana, ku tabbatar kun saurari wannan video daga farko zuwa ƙarshe. Ba wai za a dinga kara tambayi mu nawa ne, guda nawa ne a waina da za a nemo. Gaskiya wannan baya daɗi, domin mun riga mun faɗa komai da komai a ciki. Ko a kira mu a tambaye mu wannan rubutun kafa nawa za a rubuta, wannan ba daɗi, domin akwai masu buƙata inda sun turo sakonsu. Saboda in dai ana yi mana irin wannan tambayoyin, ba za mu je gurin sako wanda da suke da buƙata, inda suke cikin matsala, suna so a dan biya masu bukatarsu da wuri. Dan Allah jama'a a dinga kula. Allah ban ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Na'am. Kuma kafin mu tafi, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya samu dace. Duk inda muka aikata wannan sirrin, Allah ka sa mana ijaba a cikin sa dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.